Masu sauraro, kamar dai yadda kuke ji, wani abun kunya da aka yi a wannan ƙasa, inda wata matashiya ta fito ta zagi fiyayyen halitta Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma aka kasa hukunta ta. Illa iyaka ma waɗanda suka hukunta ta ake bin su ɗaya bayan ɗaya, ake ɗaukar hukunci a kansu akan abin da suka aikata. Wanda hakan ne ya kamata su aikata, amma kuma an bi ana kama su ɗaya bayan ɗaya, kuma ana yanke musu mummunan hukunci wanda yake da tsauri. Wanda kuma hakan zai zamo kamar abin kunya ga rayuwar Musulunci da take wannan yanki na Arewa. Kamar yadda aka ɗauki wannan yanki na Arewa a matsayin kamar Madinan Najeriya. Hakan ya zo ana so a ɓata shi duba da yadda shuwagabanni suka sa son zuciya a cikin al'amuransu. Wanda hakan ya sa wannan mata ta yi laifi, kuma wanda suka ɗauki mataki a kansu ake bin su ɗaya bayan ɗaya, ake kama su, ake kai su kotu don yanke musu hukunci. Wanda hakan ne ya kamata don wanda suke shirin yi nan gaba su zai zama izina gare su kuma su tsorata, hakan ya sa su ba sai sun aikata wannan abu ba. To ita dai wannan matashiya, a yadda aka faɗa, an ce a wani group ne nasu na makaranta wanda aka yi magana kan abubuwan Juma'a, stickers da ake turawa, wanda ita kuma wannan ganin cewa ita kafira ce, ta ga an tura stickers, ta kira sunan fiyayyen halitta, ta danna masa ashar, wanda kuma an ce malamai da dama sun fito sun ce duk wanda ya wannan abu hukuncinsa shine kisa. To ka ci gaba da kasancewa a wannan channel tamu don samun labarai da ɗumi-ɗuminsu. Mun gode da yadda kuke kasancewa da mu. Ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin haɗuwa da mu a wani bidiyo na gaba.